Rundunar Sojin Najeriya ta ce dakarun rundunar Operation Fansan Yamma ne suka hallaka kasurgumin ɗan ta'addan da aka fi sani da Yellow Ɗan Bakwalo yayin wani gumurzu da ya ɗauki mako guda ana yi a yankin arewa maso yamma. A cewar sanarwar da rundunar ta fitar, an yi wannan gumurzu ne a yayin samamin da sojojin suka kai haɗin gwiwa da wasu jami'an tsaron gwamnati da 'yan sa-kai tare da goyon bayan jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Manjo Janar Marcus Kangye, ya ce an kai samamin ne bisa sahihan bayanan sirri kan ayyukan 'yan bindiga a yankin, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Sanarwar ta ce a yayin artabun ne da dakarun sojin Najeriya, Yellow Ɗan Bakwalo, wanda ya addabi al'ummar gabashin jihar Sokoto tsawon shekaru, ya samu munanan raunukan harbin bindiga. Manjo Janar Marcus Kangye ya ce ɗan bindigar ya kwanta dama ne a ranar Litinin, sakamakon raunin da ya samu a fafatawar da ya yi da dakarun sojojin Najeriya. Kange ya ƙara da cewa Yellow Ɗan Bakwalo ya fi haɗari fiye da Bello Turji, domin shi ne ya jagoranci harin da aka ƙona motar fasinjoji a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara a watan Disamban shekara ta 2021. Ya ce ɗan ta'addan na amfani da miyagun ƙwayoyi irin su pentacosin domin ƙara masa ƙarfi wajen aikata ta'asa da zaluncin al'umma. A cewar daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, har yanzu dakaru na ci gaba da farautar Bello Turji, wanda ke ɓoye a wani wuri bayan kashe ɗan uwan nasa. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.